On the track. On the track. DJ Warfare.
Abubuwa bana alhamdulillah, abubuwa mun ga canjin al'amuran abubuwa game da noma, kayan masarufi. Gaskiya mun ga canji, alhamdulillah.
Kwarai kuwa, Malam Iliya, domin kaga musamman gona ta ta can gangare da nake noma, gonan can ta kusa da makwacin nan naka, wallahi masu bara buhu 40 na yi, amma bana albarkacin kashin kajin nan da ake kawo mana shi bisa sauƙi na 'yan kasuwan nan namu na bana, na samu na sa, kuma gwamnati ta kawo mana tallafin takin nan da ake badawa. Wallahi bana, Malam Iliya, buhu 80 na samu. Kaga ai bana alhamdulillah.
DJ
Komai duk abin da ka taɓa kawai yayi tsada, ka rasa inda zai kuɗi. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
An Bashar. Madalla. Sannu ku da huta. Yawwa. A gaskiya dan uwana bai kyauta mu.
Malam Jafar, kai ko me yake maka haka wannan dan uwan naka?
Malam Bashar.
Na'am, Malam Jafar.
A gaskiya dan uwana ya ki sake mun dukiya ne ya facaka. Amma in ji daɗin rayuwa kamar yadda yake ji.
Malam Jafar, ai ko dan uwan naka na ga wani lokaci yana aiko maka da kuɗi ma, wani lokacin kuma kana zuwa karɓo da kanka, gashi yana taimaka maka wajen noma, taki da sauransu na kayan masarufin noma.
Kai wani kyautata mun yake yi?
Malam Jafar, a jarukan.
Ko ba kwa san gaskiya ne kawai, bare ma burku lafiya kawai.
Malam Bashar.
Malam Shamsu.
Malam Jafar bai da godiya Allah.
Wallahi yanan jama'a kenan, ka san abubuwan sai a hankali. Yanzu irin wannan dan uwan nasu yana kyautata masa daidai bakin gwargwado.
Ka dai duba
shi ba gani.
Yana kyautata masa bakin gwargwado, ka dai duba haka.
Assalamu alaikum.
Na kwana da.
Lafiya lau.
Na kwana da.
Lafiya Fatima. An tashi lafiya. Ali, na gaje ne?
Wallahi Daddy, na je na so madara ne kuma Fatima ta ɗauke ta shanye.
Wallahi Dad, ni ban ɗauka mishi madara ba, ƙarya yake yi.
To, naji, naji. Naji, kun ga ya kamata ku nutsu kuma kun ga kun girma. Ku mai da hankali akan karatu. Kun ji ko?
To Daddy.
Yawwa.
Gaskiya Dad, tunda mamanmu ta rasu, gaskiya ya kamata ka ƙara aure. Domin muna buƙatar anti.
Gaskiya Daddy, dama ni ma ina da wannan shawara, ina so in baka wannan shawara tunda Fatima ta faɗi. Gaskiya ya kamata Daddy, don muna buƙatar anti kusa da mu.
Ni ma abin da yake raina kenan. Ina nan dai ina zuwa, ina son sami hankali ne wanda za ta tsaya ta kula da ku kuma ta ringa ba ku dukkan shawari in ba ni a gari tukuna. Ko ba haka ba? To, na gode, Allah shi muku albarka. Sai ku ta ku tafi ko?
Kai, aboki.
Wato fa jiya jiyan nan fa na sai wayan nan fa dubu, kai abokina.
Ina jin ka.
Wato fa jiya jiyan nan fa na sai wayan nan fa 80,000 fa.
Aikin banza, dan ka sai wayan 80,000. Ko da ke kai ba dan ma ka sai wayan 80,000 ba mamaki ba ne ba. Zindiki ne kai, baka da amfani. Dan auren da ake yi kai kaki ka tsaya wani sakarcin banza a gari kawai sai shiririta. Ka dube zangame mai da shi, duk mun yi auren nan shi ya tsaya. Haka za ka je ka lalace.
A ni din na gano manufanka, haushin rashi ne. Kuma shi aure da kake taɗi, ka jira lokaci ne fa. Idan na samu wanda take so na, za a aure ta. Amma yanzu yanda nake kai, ni zan zo in tashi ne ma in tafi, saboda na ji garin akwai iska. Bari an zo in shiga gida kawai. Gai. Amma kai fa ba zan gaisa da kai ba.
Me amfanin ka ma dama banda ƙaryan banza kawai a gari? Ka dube shi da Allah. Sai ƙaryan banza, ba abu da suke dina nawa. Yanzu wannan wa aikin banza ne ma, aikin wuri mutum yana. Yanzu irin su waɗannan nake gaya ma, aikin banza suke gaya ma. Duk ba su da amfani.
Na ba shi shawara yanzu je ya yi aure.
Ayya, na gaya nake gaya maka ba laifin shi ba, laifin iyayen shi.
ya ce Ƙaryan banza.
Da laifin iyayen shi wallahi, wallahi.
Mata ƙarya.
Ka gani? Laifin iyayen shi ne da suke yi saka kaka kawai na tafiya aikin banza wai. Kai ni bara leƙa gida ma kaji iyalai na tana jira. Sai an jima.
Fatima.
Na'am.
Tunda an ba da hutun makaranta, ya kamata ki shirya ki je kawai ki gaida ɗan uwana Malam Jafar ko?
To da.
To Fatima, an baki wannan kin je sai ki bashi ko?
To da.
Ba Allah kan sai ki shaki tafi.
Wallahi.
Na? Na? Wasu wannan ta kiran ka na ta neman ka ban ganka ba. Na saƙon nawa?
Eh, ai da yake na zo ne na ga kana bacci, shine nace bai kamata in tashe ka ba. Mun yi magana da shi, ya ce wai kwaɗa iya bacci.
Shikenan, ba damuwa.
To Alhaji, na barka lafiya.
DJ Warfare on the track.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amma alaikum salam. Ba lalai kuda da kai ba. Yawa. Eh, bari shiga yi magana da shi. Yawa. Sannan ku
mana magana da shi. Kaga yanzu wannan tsari. Yanzu jiya tirela biyu a sauke min nan.
Eh, ya ce abin nan falo.
Okay, to shikenan, to shikenan. To ba To shikenan.
yana falo. Yawa.
Yawa.
Sannan ku.
Yawa, mai gadi bara.
To ai irin ku muke so Alhaji. Irin ku muke so Alhaji. To madalla. Madalla Alhaji. Yawa. A sauka lafiya. Ai irin ku ne kuna zuwa hankalin mu sai fi kwanciya. Wallahi kuwa. 2,000. Ah, yau kan dalalacin nama. Ye. Madalla.
Ai ina baka labari kamar maganar tirela ukun nan da na ci an sauke mun shi jiya. Riba na samu na ga na kalla ya wajen miliyan.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Alhaji Allah yana ciki kenan.
Alhaji Bala. Alhaji Bala.
Alhaji Allah.
Lafiya lau. Lafiya lau.
Ya gida? Madalla.
Ya kwana biyu?
Alhamdulillah wallahi.
Ai, kai wayan gani.
Ya za a yi?
Kwana da yawa.
Harkan kasuwanci. Kasuwa ya riƙe mu. Na Ɗahiru, ina ta kiran wayanka ina jin ka busy.
Ina gaya maka Alhaji Usman, al'amuran da sun yawa. Ka san dama kasuwanci abubuwa
Ka gane? Dama na zo mi magana kasuwancin nan namu.
To wanne kenan?
Nan na Dubai da ka taɓa mun magana.
Okay,
Shi ne na zo na ji meye sai ɗin abu, sai yadda za mu ɗauki abu.
To, Alhaji Usman, gaskiya ka san yanzu al'amura sun canza. Kaya yanzu dukkanin yanzu kaya za ka je ka ɗauko shi ne, ka ɗauko shi sai ka samu bambancin farashi kala-kala daban-daban haka. To dole yanzu al'amuran dai, to amma dai duk ba da ku shigo, duk za mu san za a yi dai a juya al'amuran dai.
Wato wannan satin na je Spain ne. Na je na yi oda wasu kaya.
Allah, eh, tabbas an gaya mun.
Alhaji Ɗahiru, na samu riba sosai fiye da yadda So har na ga Alhaji Bala ma, na ce mishi kawai ran da zan koma sai mu koma tare, shi ma zai zuba jarin shi.
To alhamdulillah, haka yake so. Eh, wannan gaskiya ne.
Shi ne muke so mu gani na Dubai ɗin yaya.
To gaskiya alhamdulillah, gaskiya akwai abubuwa sosai a kanka.
Okay.
Domin ni kaina na so a ce dama mun zo da kuma tattauna.
Saboda akwai wani ci gaba da na fuskance shi a Dubai kenan ba. To kasancewa muna tare da ku, kaga bai kamata a ce ni in kasance ni kaɗai nake soga da wajen ba. Ya kamata ku zo duk mu taru mu ga al'amuran mun saisaita shi, mun ga abin ya je mana yadda ya kamata ba. In dai mu kan Allah da insha Allah wasu mu su taso ko da yaran mu nan gaba su ga al'amuran da muke ciki, to Allah su ma za su yi ƙoƙari su cewa eh, ga yadda iyayen mu suke, to ma ba mu ƙoƙarin ma mu ga mu haɗa kan waje guda, ko ba haka ba?
To, na ji duka bayanan da ka ji duk bayanan da Alhaji Usman ya maka.
Haka ne ba.
To da haka Alhaji Ɗahir mun zo ne, ya zo ya same ni a gida saboda ma haɗu da shi Spain. Ina karanta mun cewa wannan kaya da ya ɗauko shi daga wannan Spain ya kamata a ce a zo a haɗa kai a jarraba. To amma kuma yadda na ji kai kake magana, kayan nan tsakanin da Allah zai tsada, saboda na kira waya na tambaya yanayin da ake sai da kayan. Idan mun riƙe kayan, to in Allah ya yarda za mu samu riba har sai ya ninka kuwa.
Wannan gaskiya ne.
To amma na ji kuma kan da kake ɗauko magana kamar kana sa a cikin irin tausayi, irin ya iya wai yara mai da baya su wannan. In za ka fito kai kasuwanci, ka fito kai kasuwanci. Yanzu haka akwai tirela biyu na shinkafa da sauke mu. To na riƙe ta da ram saboda sai ta yi tsada zan sai ta. To amma kai na ji kamar kana kawo duk abu da za ka kawo, kai dama kai tauhidi ko ka ce tauhidi a wani ɗinka. Kuma kasuwancin yanzu fa kuɗi ne muke zama fa maƙuƙu fa mazuba a cikin wannan.
Wannan gaskiya ne.
Idan za mu riƙe ram, idan har a ce yau kayanka kaf kasuwan kwari ba mai wannan ɗin kayanka. To idan mu zo shine mu zo mu roƙe ka akan mu riƙe. Kamar yadda kai ma Allah ya ɗaga ka, to mu muna so mu samu ci gaba, inda za mu samu ɗaukaka. Shi yasa mu zo mu roƙe ka, idan ka riƙe kayan, to kaga mu maka cece mu.
Alhaji Bala, ban ƙi taka ba. Ka san shi al'amura ga baki ɗin shi sai an bi shi hankali, ko ba ka ba?
Gaskiya ne.
Saboda ka san yadda al'amura suka canza, to sakamakon yanzu ba wai ba za mu iya riƙe kaya ba ne. Za mu riƙe to, amma in mu duba na ƙasa da mu sai mu ga to ai ya kamata mu ɗan rangwanta a tausaya musu.
Alhaji Ɗahir, saboda ka ije Ƙur'anai a gidanka shine zaka ce ba za ka iya yin wannan ba? Kamar yadda kake takama fa da wa'innan Ƙur'anai a gidanka, mu ma fa gidanmu akwai, gidajen mu akwai. To mu mun ije, mun fa san Ƙur'anin nan.
Kana min ije, mun sani kai.
Mun san ta, kuma mu ma gidajen mu akwai.
Gaskiya ni ban fahimci irin wannan kasuwancin da kuke so mu kulla tsakaninmu da ku ba. Saboda tsakani ga Allah, a zahirin gaskiya, irin wannan kulumboto da kuke nema mu sa a cikin wannan kasuwar, gaskiya ni ban iya ba. Kuma Alhaji Bala, da kuke magana na aje Alƙur'ani a gida, wanda kuma kun ci kun aje Alƙur'ani a gida, kuma kun san Alƙur'ani nan, kuma kun san mene abin da Alƙur'ani nan yake koyar da mu, ko ba ka ba?
Gaskiya ne.
Idan sai me zai sa ba za mu ta duk mai aiki da Alƙur'ani nan ba gaba ki domin ta cece mu ranar gobe da kiyama?
Alhaji Dahiru.
Am, Alhaji Bala.
Wannan maganan da Alhaji Bala ya gaya maka na maganar kulumboto, mu kuma muna nan akan bakanmu. Za mu yi wannan kulumboto ko din kasuwancin mu ta ci gaba. Ba zai yiwu mu zo mu zauna mu sharɓe, kowa yana ci gaba mu ne a baya ba. To bari in gaya ma, ba ya ce ai da tirela 2 na shinkafa ba? To tirela 200 na ije na siminti. Siminti 5,000 5,000 ne yanzu. Sai ya kai 10,000 10,000 zan fito da shi. Wanda zai siya ya siya, wanda ba zai siya ba ya bari. Mun kulumboto yanzu mun sa dan ba.
To.
Aba Alhaji Dahiru, saboda ka ije Qur'anai a cikin ɗakin falonka shine za ka gaya mana ba za ka yi kulumboto ba? Haba Alhaji Dahiru.
Za su ma Alhaji Bala. Gaskiya in dai akan magana sai na yi kulumboto ne za mu yi wannan harkar kasuwanci da fito. Gaskiya magana ni ba zan iya ba.
A ka ji Alhaji Ɗahir kana wani maganan Ƙur'ani. Ƙur'anan nan mun riga mun san su. Ka sani, to mun sani abin da mun sani ne, amma ka bari maganar harkar kasuwanci.
To.
Ba a maganar wannan, daban ake ji shi.
To, ka gani.
Da ka fito ne kai, in ka fito ka je kai wa'azi ne, to sai ka je ka iji kasuwanci Qur'ani. Amma ka zo ana maganan wannan, ana maganan kasuwanci ka
Alhaji Bala, tashi mu tafi da Allah.
Eh.
Aba da Allah.
Kana mana maganan aya da hadisi, Aba da Allah.
Mun san, mun san ta.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. A'a, Fatima ne, maraba da zuwa. Maraba. An sha hanya, ban ɗauko miki tabarma. An sha hanya. Mutanen birni. Zauna. Fatima, ga ruwa ki sha. Ya hanya, ya gida? Kin baro su lafiya? Alhamdulillah, ki sha ki ɗan ji sanyi sanyi, kin sha hanya. Suna nan lafiya? Lafiya lau, lafiya ƙalau. Kin zo lafiya?
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Ya, sannu ka?
Sannu da zuwa.
Mun yi baƙuwa ne a garin?
Wallahi mun yi baƙuwa.
Allah sarki, Fatima. Ku ne a garin? To, sannu da zuwa, sannu da zuwa. Ya su Alhajin? A ya gajiyar tafiya kuma? To, an zo lafiya? To, madalla.
Ka dawo lafiya?
A lafiya kalau, alhamdulillah. To, sannu, sannu.
Ni ma ina zaune yanzu sai ga Fatima.
Allah sarki, Fatima, to an kawo mata ruwa ko?
Ga ruwa nan na ga.
To, madalla.
Abincin ne bai ɗan ƙara ba.
To, ba damuwa. Madalla. Bismillah. To, sannu ku. Fatima, sannu sannu da zuwa. Bismillah. Allah. An wuni lafiya?
Lafiya lau, ya aiki?
A lafiya kalau, lafiya kalau, ya su Alhajin?
Lafiya lau.
To, madalla. Za ki ɗan daɗe mana dai a nan, ina fata dai ko?
A'a, gobe zan koma.
Gobe, gobe kuma? To, to, lafiya lau dai ko? To, to, in ji baban naki? To, to, Allah sanya alkhairi. Allah saka da alkhairi. To, To, abin da ya haka.
Allah ƙara zumunci. Allah ƙara zumunci.
To, ki ce masa na gode. Yaushe za ki koma goben?
Gobe insha Allah ina sa ran da safe.
To, shikenan, ba damuwa. Allah kai mu.
Amin Alhaji. Allah shi nuna mana lafiya.
To, amin, amin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salam.
A, mamanmu, wai baƙi muka yi a gidan ne?
Kai dai ka cika tambaye tambaye. To ƙanwanka ne ga ta nan, Fatima 'yar gidan Alhaji daga birni.
Kwarai kuwa, ita ne haka ta girma.
Ga ta nan.
Hakin sa na ji kunya fa, bara to mu shiga dai ciki tukuna.
Alhaji ya shiga ya ko kafa na kafa gidan Alhaji Bala. Aikin banza kawai ta abin nan. Haba. Wai, kai. Wani ɗan iska, wani ɗan iska ne. Ye?
Yan maula ne. Alhajin baya nan. Ya lafiya?
Ya ana ta buga ƙofa, kana ta wani abu.
Ya aka yi, ya aka yi, ya aka yi?
Ya Alhaji ne ya aiko ni.
To ya ce maka me?
Na ce, kai!
Wala ba za ka shiga. Me ya ce ma? Me ya ce ma?
Wallahi sai na shiga. Kai! Kai! Na ji wanda To duk kulumbotan ka sai ka bari.
Wallahi ba za ka
Wallahi duk kulumbotan ka sai ka bari. Alhaji ya aiko ni ka ce.
Lokaci na barayi yanzu.
Kai din banza ka.
Wallahi.
Wallahi.
Lafiya.
Kai din banza. Wallahi sai na shiga. Wallahi. Dole sai na ga Alhaji.
Allah sai ka fita
gidan. Tunda Alhaji ko ya kira ni. Wallahi shi
Kai, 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 kai. Me kuke haka ne? Me kuke haka ne?
To in ba Alhaji ya Alhaji ka bani.
wani kuke haka ne? Ni wannan rabu da shi, rabu da shi. Rabu da shi, rabu da shi, na san wannan, ƙyale shi, ƙyale shi.
Aikin banza aiki.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya kun zo?
Wallahi Alhaji ne ka aiko ni gurin ka tun da nan ke buga ƙofa.
Alhaji bai kamata a ce.
Ai wannan nawa ne. Da sai ka tambaye shi ne.
To duk kuɗin mota ka na fi ƙarfin kullum.
Ya haƙuri.
Wallahi Alhaji duk
Ya haƙuri. Ya haƙuri. Kai koma gurin aikin ka.
To shikenan.
Kai kuma ka zo.
Gashi ƙato.
Duk kuɗin mota ka wallahi.
Kullun san mu da Dan maula, dan maula.
Aikin banza aiki. Aikin banza ka.
Dan maula ne.
An yi abin wallahi ya zama ni Alhaji.
To haka za ka yi haƙuri ai.
To kuma ni fa mai gida na Alhaji shi yayo sako.
To ina sauraron ka ni.
Ban ga maka amma ka buka ije wannan dan yaskan nan.
Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Ai bai san ka ba ne, ban kuma mishi bayani ba.
To shikenan. Wato Alhaji mai gida ne yake magana cewa kaya ya sauka daga Dubai.
Kuma an kira lambar wayanka ba ta shiga, shi na ce to zo in gaya maka.
Dan kwana biyu ne na dan samu damuwa.
Allah sarki. To Allah sarki.
Amma kaka damu.
To shikenan.
A gaya mai ina zuwa.
To madalla.
A gaya mai ina zuwa.
Madalla.
Eh, ga wannan ka.
A Alhaji kuma.
Ga wannan.
A haba Alhaji.
A riƙe mana, riƙe mana.
To shi madalla.
A can na gaishe shi.
To madalla.
Allah kiyaye hanya.
Yawwa.
Yawwa. Kaga tunda kayan nan ya sauka, insha Allah dai daga nan zuwa jibi ina sa ran in Allah da komai zai kasuwanci zai kankama. Na gode, bari mu wuce.
Aikin banza, aikin wofi. A inda.
Kaga abin da Alhaji ba.
To in an bani sai baka dan kulumboto.
Kai da a taimake ka ba za ka taimake mu ba Allah.
Wai Alquran an da baka.
Dan Allah, dan Allah. Dan Allah, dan Allah baka yi haƙuri ba.
Ina.
Wala kuskure ina ma.
Ai alquran ina.
Dan Allah ka yi haƙuri.
Wallahi ba zan baka ba. Kai din banzanka. Kai din wafinka.
Irin biya dama mun san irin su dan buran uba kai. Ni gashi yanzu Alhaji saboda Allah mata ta aihu ba abin da zan ci ba rago. Sai dai yanzu an ga an mika musu ne an ban naka saboda wannan ba adalci ba ne wallahi. Wallahi wannan ba adalci.
DJ Warfare on the track.
To, Fatima za ki koma? To, da Allah in kin koma masu ɗaki ina godiya. Kuma na gode, Allah ya saka da alkhairi, na ga sako, na gode.
Ce Allah ya saka da alheri, mun gode, mun gode, Allah ya bar zumunci, Allah ya tsare hanya da gida, Allah ya tsare, ki sauka lafiya, an gode, Allah saka da alheri, a ci gaba da zumunci.
A Fatima, kun dawo? Sun dawo.
Na ba su sako, sun ce suna gobe.
Ya yi kyau Fatima. Shi ke ko? Kun ci gida.
Ai wallahi dole.
Menene kana taɓa haka? Saki mini irin wannan nake so. Saki na ce, kai na ce ka saki ko?
Kai, wallahi
Ana zan ran ana ma wannan ruwan da wallahi.
To irin wannan
Za ka saki ko sai na buga maka ruwan. Na ce to ka saki.
Kai, A hankali.
Za ka saki. Allah zan rangada maka ruwan gida. Na so ni kuwa. Na ce wannan nake so. To da yaushe. To da kashin nan na ce zan zo da wannan taya. Amma wannan mutumin
Taya na bani can na so. Ya mai inganci da
Ai wallahi ba zai yi wannan nake so. To wannan mutumin sai in kashe shi ana. Kai wannan ya so ni kuwa. Ni kai ni ina ba na yin haƙuri. Ka taɓa ganin na yi haƙuri?
Kai haƙuri, kowa zai samu shago mai rahusa irin wannan.
Kai ban da abin ka tayoyi ga sunan masu inganci a shagon nan.
To hai baka san wancan na fi so ba ai ko? Ni na fi son wancan. Ya za ya nuna wanda na fi son shi?
Baka gansu da yawa ba.
Ni ai idan na nuna abu ba wani wanda yake canza mini. Ko kai abokin shi ne dai?
A'a, ni na mai shagon.
A'a, don ba abokin shi ba ne ka zo ka dinga mini irin wannan.
Malam, kai ka yi haƙuri.
A ni na haƙura ba komai. Shi ma da ya san cewa akwai tayoyi masu inganci kuma da yawa a cikin shagon nan, da bai min haka ba. Don shagon cike yake da kaya na babura da sauran abubuwa da na kayan gyara wanda kai abin zai baka mamaki. Kuma in ka sai tayan nan a gurin Alhaji Mamman, haba malam, to za ka shekaru mashin ɗinka ba tare da ta yi faci ba. Don irin ta in ke so ƙara saye. To malam, na gode.
Yawwa malam.
Gode malam. Gode. Yawwa to
Aboki, to kai haƙuri.
Ai na san ka fahimce ni.
Na ba ko bai ko ne wannan din. Ai wannan din da na ce ina so to ina so. Tunda ai kai kai haƙuri, to ai na gode. Yau ka ga wannan kai za ka fito da kai. Za ka fito da kai.
To madalla, madalla.